Malami duk cikin 'yan takarar jihar Kebbi, ban ɗebe ma kowa hulla ba, tun daga waɗanda sun kai har bisa ga yanzu. Malami minista ya yi a jihar Kebbi, wanda duk ya riƙa NUT president, ya kamata a ce akwai malami guda wanda ya taimaka. So don hakan ga babu yadda za a iya taimake su. Sannan wannan milki da ake muna na jihar Kebbi, milkin union ne ake muna. Yau malaman makaranta na primary school kullum Allah wade su, muna jin kukan da suke yi, kuma mun gaya musu kasu zaɓa. So alhamdulillah, Malam Nafi'u, ka san dama idan zaki ya fito, in yaro bai san shi ba, da gudu yake tunkara ta yana taɓin gemun shi. Kuma shi kuma zaki dariya ɗaya zai yi don ya san ba shi ne mission ɗin shi ba. So Malami zaki ne a jihar Kebbi. Abinda su waɗannan ke tunanin cewa Malami bai da abin yi, bai da capacity ko bai da abin ga, Malami ko da capacity. Yana ɗaya daga cikin abin da wasu manyan mu a jihar Kebbi waɗanda ba su son ci gaba suke yaƙi da shi. Mai girma ministan shari'a, ko yaushe idan ka zo ka zauna da shi, zai gaya maka cewa idan ka samu ka taimaki na kusa gare ka. Malami ya hidda kowace makarantar da yaro 500 suke ciki waɗanda ba su zuwa bara har yanzu. Tun hina minista ya hidda wannan, kuma har bisa ga yanzu ana ciyar da su. Ba su zuwa bara. Shi wannan mai kiran zai fashe kwai da shi wannan da ke kiran cewa a fasha, duk ƙarƙashin Malami suka fito, ƙarƙashin Malami suka samu riga. Koro shi an kai. Zan fara da wanda ya ce a fasa kwan, ya sheko ya gurfana gaban Malami, ya ce a yi mai rai. Taimakon da an kai mishi gidan cika Malami, ko da ya zo bai da riga mai kyau, bai takalmi mai kyau, ya sani na sani, ban ji tsoron Shafi'u zai yi butulci ba. So don hakan ga domin kare ya taho ya yi haushi, an ƙyale shi, an kore shi, ko kuma ya kori kanshi, ya koma dawowa, an san kashi ne zai tauna. To kuma ya tauni kashin ya koma. Karka ji mamakin ko gobe 2027 Malami ya ci zaɓe, ba kunya ke gare shi ba, zai iya dawowa gidan Malami ya ce zama zai yi. Mai girma minista, an kai mai report ɗin cewa ga abin da ke faruwa a ƙasar Zuru. Malam Nafi'u, abu ya same ka ko kafiri abu ya sama, ai kana da kyau kai mai jaje. So shikenan sai a ɗauki don na yi jaje, shikenan sai a ɗauki cewa wata manuha gare ni. Nema ne kake yi, nema ne nake yi, shin don na fito nema laifi ne? Sunana Nafi'u, amma an fi sani na da Mai Rariya. Ni ne mamallakin Mai Rariya Aluminium Roofing Construction Company, kuma ni haihahen jihar Kebbi ne. A nan Rafin Atiku aka haife ni, kuma ni kafinta ne. Sannan a ƙarƙashina ina aikin kafinta, kuma ina da yara sama da 20 waɗanda ke ma'amala da ni, ke cin abinci wurin. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin gaskiya, matasa a jihar Kebbi, ko wasan matasa a jihar Kebbi ya san ba ci makwance ne ba. Matasan jihar Kebbi suna neman makansu, amma tsakani da Allah, duk yadda kake neman aiki, idan gwamnati bata shigo ciki ta taimakan muku ba, akwai naƙasu a ciki. To kuma wannan gwamnati ba ta da niyyar taimakan ma matasa. Idan ni fito daga gidana zuwa inda zan je wajen aiki, ina maganganu da abokaina da dama. Wannan abin tashin hankali ne, abin takaici, kaga matashi zaune tun da safe yana zaune wuri guda har maraice bai da aikin yi. Matashi ya kamata a ce yana wajen aiki, idan ya dawo da wajen aiki ya zauna ya samu nishadi. Amma ka iskan ma matashi tun da safe ya fito gidan shi bai da wani abin, ya zauna bakin garka, wani ya zo ya zauna da su kai su uku, shawara mugunyar shawara za ta shigo ciki. To tsakani da Allah, wannan gwamnati bata ko huskanci menene matasa suke ciki a kai ba, bata san menene matasa suke ciki ba. Matashi shi na jihar Kebbi bai ko san menene alƙallar gwamnati ba, menene shin ana gwamnati a jihar Kebbi bai sani ba. Ita gwamnati ita ke fidda ayyuka waɗanda matasa za su je su yi aiki su samu ayyukan yi. Matan cikin gida za su samu abin yi, mai kosai za ta samu abin yi, mai kunu za ta samu abin yi, mai gyada za ta samu abin yi, mai fiyo wata ma ko babu sanyi za ta samu abin yi. Ballantana matasa. Matasan jihar Kebbi na san ko kwata suke kwasa su ciyar da kansu, suna kwasa su ciyar da kansu. Duk wanda ke iya sacrifice ya kawo abu ka gina gida ne, mutum ya zo ya iskan ma ciki ya ce ina son ka bar gidan nan, ka bani gidan nan in zauna ciki. Ka ce mai okay, to babu damuwa, na baka gidan nan. A matsayi ne na mai ministan shari'a, kowa ya san ba kuɗi akwai ofis ɗin shari'a ba, ba ce tarin takardu, amma a haka nan ya yi sacrifice, shi roƙo nan, shi roƙo nan, don mi? Don a ci gaba a jihar Kebbi. Yana ɗaya daga cikin abin da wasu manyan mu a jihar Kebbi waɗanda ba su son ci gaba suke yaƙi da shi. Ya kawo tallafi da yawa a jihar Kebbi, mata sun shaida, guragu sun shaida, matasa sun shaida. An samu walwala a jihar Kebbi. Ko ina ka diba za ka ji an ce a aini zan je ofis ɗin Kadi Malami ne ko zan je Kadimiya. Shi na a platform, idan ka shiga Kadi Malami Foundation, kaɗan daga cikinsu Babu local government ɗin da Malami bai ba da ruwan sha a ciki ba. A matsayi ne na minista ya ga ya kamata ya ba da ruwan sha a ciki. Ni shaida ne, na je da ni aka yi, ina faɗin abin da aka yi da ni ne. Ni shaida ne, a ƙasar Zuru mun ka fara rijiya ta farko a shiyar wani sanata. Yana sanata aka kira Malami aka ce mai babu ruwa. Muka tashi, ya ce hankali ne ya tashi, ya ce a je a yi kwanan mu 3. Daga wannan ya ce bai kamata a tsaya nan ba, ya kamata a ce an ci gaba. Ya ce duk 21 local government, ko wace local government a je a yi borehole. Aka je aka yi borehole. Abubakar Malami bai isa nan ba, ya ce a to ai wanga idan mun ka tsaya nan a local government kawai bai isa ba, duk inda district health yake a ta shi ma a yi mai borehole. Domin mi? Domin ruwa su ne ke ɗauka al'umma. An yi shi an ƙare. Mai girma ministan shari'a, ko yaushe idan ka zo ka zauna da shi zai gaya maka cewa idan ka samu ka taimaki na kusa gare ka, idan ka samu ka taimaki na kusa gare ka, shine al'adan Malami. To kaɗan daga cikin ci gaban da Malami ya kawo kenan. So alhamdulillah, Malam Nafi'u, ka san dama idan zaki ya fito, in yaro bai san shi ba, da gudu yake tunkara ta yana taɓin gemun shi. Kuma shi kuma zaki dariya ɗaya zai yi don ya san ba shi ne mission ɗin shi ba. So Malami zaki ne a jihar Kebbi. Abinda a hujjata, ya yi an gani, wanda ya yi an ka gani, bai ko da misalin cewa wai abin ga abinda su waɗannan ke tunanin cewa Malami bai da abin yi, bai da capacity ko bai da abin ga, Malami ko da capacity. Malami duk cikin 'yan takarar jihar Kebbi ban ɗebe ma kowa hulla ba, tun daga waɗanda sun kai har bisa ga yanzu. Malami minista ya yi, ba zaɓe ne an kai ba, wanda duk ba a zaɓa ba, political appointment an ka bashi, ya iya hije ya tsakaro abun alheri ya kawo a jiha a ci gaba da shi. To ina ga ya zan gwamna? Sannan ai su matasa na da hankali, mata ma sun yi hankali, sun san wane ne ya kamata a zaɓa, sun san wane ne ya kamata a bi ya zama jagora. Ba na bin wanda nisan cewa idan ya samu daga shi sai ɗiyan shi ne kawai. Sun san cewa Malami shi bai da wai a'a babbar riga ko abin ga, a'a zo ga babbar riga ko zo ga babbar riga, a'a ba shi ba ne. Da yaro da babba kowa ya zo na Malami ne. Kuma sannan zai saurara, zai zauna ya saurare shi a teburin shawara ne, domin shi ci gaba yake so. Abubakar Malami ci gaban jihar Kebbi yake so. Idan ka ji mutum ya ce ban son Malami, to bai son ci gaban jihar Kebbi ne, Malam Nafi'u. Yana son koyo shi matasan mu su zama yana kallon su, in ya biyo ya wuce, in babban mutum ne ya biyo ya wuce, sai ya ce ga su can iska shaye shaye suke yi. Shi koyo shi abin da yake ɗaukan matashi nashi ne, dan shi ne, abokin shi ne. Na'am.
Inda wani je na faɗin cewa wai zai fasa kwai wa minista, shin menene za ka yi cewa sanin ka ci karo da wannan?
Shi wannan mai kiran zai fashe kwai da shi wannan da ke kiran cewa a fasha, duk ƙarƙashin Malami suka fito, ƙarƙashin Malami suka samu riga. Koro shi an kai zai shi wannan, zan fara da wanda ya ce a fasa kwan. Koro shi aka yi, da aka koro shi an ci kuɗin shi, ya sheko ya gurfana gaban Malami, ya ce a yi mai rai. Malami ya ce ba damuwa, ka zo mu yi tafiya tare da kai. Ya zo, ana cikin tafiya Malami ya yi mai adalci. Saboda mi? Saboda adalci dama an ka sani gare shi, sacrifice an ka sani gare shi. Can farko na gaya maka cewa ya sacrifice na farko, ya bar ma mai girma Atiku Bagudu minista takarar gwamna a waccan lokaci. Haka ya dawo kuma ya sacrifice. Saboda mi? Ana son shi Abuja can shi ci gaba da abin da ya tsaya na ayyuka. Mai girma shugaban kasa na son shi ci gaba da inda ya tsaya. Ya ce to wa ya kamata? Ya jayo shi. Akwai ni, akwai wa, akwai wa, akwai wa, akwai wa, duk gidan Malami muke. Amma ya ga bari ya yi ma wannan adalci, ya jayo shi, ya ce mai ga taken nan, ka je ka yi takara. Ba a son shi, amma ya yi tsaye, ya ce ma jama'a shi su zo su yi takara da shi. Zan faɗi wani abu guda. Ni a wannan lokacin sai da ni butulce ma Malami, saboda cewa ne ba zan zaɓi shi wannan gwamnan da a sama ba. Aka ce min saboda mi? Ni ce saboda ya riƙa NUT president a jihar Kebbi. Wanda duk ya riƙa NUT president, ya kamata a ce akwai malami guda wanda ya taimaka ya ɗaga shi. Shi ma ɗaga shi aka yi, ban gan shi ba. Ina da hujjar da zan cewa ba zan yi shi ba, kuma ban yi shi ba don na san irin haka za ta faru. Saboda duk wanda ya samu milki, Malam Nafi'u, bai taimaki waɗanda ya kamata ya taimaka ba, so baka tunanin cewa idan ya naɗare bisa wata kujera kuma zai taimake ka. Ba hujja ce ba, Malam Nafi'u. Shi yasa ni ce ba zan yi shi ba, kuma ban yi shi ba, kuma gahi ta bayyana.
Yau malaman makaranta na primary school kullum Allah wade suke yi. Muna tare da su, muna jin kukan da suke yi, kuma mun gaya musu kasu zaɓa, mun gaya musu kasu zaɓa, suka zo suka zaɓa. Yau ina malamin makaranta yake a ce ana biyan malamin makaranta ₦30,000 ya hau kabu kabu zuwa da dawowa? Nawa kenan? Naira dubu dubu. Akwai wanda ke sai ya je ₦1,000 ya dawo ₦1,000. Nawa kenan? 20,000. Nawa sayan gumi yake? A ci da ƙyaddiga wannan, a ci da ƙyaddiga ₦1,500 take. Sa'i nawa zai ci gidan shi in yana da iyalai? Don kuɗin NUT kuɗi ne waɗanda ake tarawa na malaman makaranta, da su ne aka girma. So don hakan ga babu yadda za a iya taimake su. Sannan wannan milki da ake muna na jihar Kebbi, milkin union ne ake muna, ba real milki ne ake yi na ilimi ba, milki ne ake na union. To in kayi milkin union can, nan ka zo, ina da yaƙinin shi na za ka yi, kuma shi ne ake muna. A matasan jihar Kebbi na gaya musu cewa milkin union ne ake muna, ba milki ne ake muna na abin da ya kamata ba. Wai magana cewa an yi kaza ko an yi kaza, shi Shafi'u Zauro ku ajiye shi daban. Taimakon da an kai mishi gidan Cika Malami, ko da ya zo bai da riga mai kyau, bai takalmi mai kyau, ya sani na sani, Cika ya tallabe shi, ya taimake shi. Sannan ni ban ji tsoron Shafi'u zai yi butulci ba a gidan Cika, don yayi na farko muna a 2015 muna APC, ya koma PDP ya ɓace su, ya ɓata a gidan, ya ce ba a yi musu adalci ba, kaza da kaza, ya kama ɓaci. Mutum biyu ya ɓata, akwai Atiku Bununa nan da shi Cika Malami. Waɗanga su ne suka zama jigo na APC a wannan lokacin. Ya zage su a media. Mun ka tashi za magana, Malami a halin shi na rayuwa ce ku yi mai adalci, yaro ne, ku yi tabbatun shi yana da uzuri. Ran da aka ci zaɓe na Buhari, sai ga Shafi'u ya dawo gidan minista. Kuma mu mun sanya da shi mai girma minista yake adilin mutum ne, yana da kawaici, kuma ya ci gaba da tahiya da shi. Abin da ake yi bai fasa ba, yabba wannan abin baya. So don hakan ga domin kare ya taho ya yi haushi, an ƙyale shi, an kore shi, ko kuma ya kori kanshi, ya koma dawowa, an san kashi ne zai tauna. To kuma ya tauni kashin ya koma. Karka ji mamakin ko gobe 2027 Malami ya ci zaɓe, ba kunya ke gare shi ba, zai iya dawowa gidan Malami ya ce zama zai yi. So abin da zan cewa a Zuru, za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasar Zuru tana cikin wani ibtila'i, sai dai mu roƙi Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana sauƙi a ciki. Mai girma minista an kai mai report ɗin cewa ga abin da ke faruwa a ƙasar Zuru, ya fito ya yi jaje a matsayi ne musulmi. Kar ka manta na gaya maka cewa inda ya fara yin wani abu a ƙasar Zuru, ya fara yi musu rijiya. Zuru ta koma mai kamar gidan shi ne. Duk abin da ya samu ƙasar Zuru, mai girma minista jin ya kai kamar cikin gidan shi ne an kai. Ya fito ya yi jaje a matsayin shi wanda bai riƙe da kowace kujera, kuma musulmi ne, ɗan jiha ne, shi yasa ya hito da an ka gaya mishi ya fito ya yi musu jaje. Malam Nafi'u, abu ya same ka ko kafiri abu ya sama, ai kana da kyau kai mai jaje. So shikenan sai a ɗauki don na yi jaje, shikenan sai a ɗauki cewa wata manuha gare ni. Bakina ba zai iya lisaftar da abin da malamai a ƙasar Zuru ba. Ya kai abinci, ya kai magani, ya kai ruwan sha a ƙasar Zuru, sun san an yi musu. So Malami mutum ne wanda yana da kawaici, shina da hankuri ga mu'amalar rayuwa. Shin mutum nema ne kake yi, nema ne nake yi, shin don na fito nema laifi ne? Duk wanda ya kai kololuwa har an ka kira shi SAN, to ya san abin da ake ce ma shari'a a addinance da kuma zamani. Malami mai ilimi ne, ya kai kololuwa a duniya, an san da shi. So dole duk abin da zai yi yana yin shi in capacity, shina yin shi abin da ya dace bisa ga tsarin doka ake yin shi. A koyaushe mun kai magana, idan an ka zage shi mun kai magana, sai ya ce muna calm down, lokaci bai yi ba, ku ƙyale su, duk mai yayi. So ko yanzu abin da ya kawo mu, abubuwan ne mun ka ga yayi yawa, ya kamata mu faɗi wani abu. Sannan zan ba mai girma minista haƙuri akan wannan abin da zan faɗi, wanda secret ne, wanda na san cewa idan na faɗe shi ba zai ji daɗi ba, amma dole ta kama a faɗi. 21 local government, Malami ya hidda kowace makarantar da yaro 500 suke ciki, guda biyu waɗanda ba su zuwa bara har yanzu a halin da ake ciki yanzu. Tun hina minista ya hidda wannan, kuma har bisa ga yanzu ana ciyar da su, ba su zuwa bara. Saboda mi? Saboda dibin yake yi, ya kamata ya yi wani abu a cikin addini. Dan malami ne, dan malami ne, dan masani shari'a ne, ya san hakkin mutane gwargwado, shi yasa ya kafa wannan. Sanadiyya ne an ka kafa Kadi Malami Foundation, shi ya fara kafa foundation na taimakon al'umma. Sannan akwai yaran da aka ɗauka marayu ne, waɗanda aka fara biyan musu makaranta tun daga primary school ɗinsu higher institution ɗinsu. Yanzu haka suna nan suna yi. Shin wannan irin wannan ya kamata mu zaɓa domin ya ci gaba, ko kuwa a mu barbara gurbi waɗanda za su kashe muna ƙasa?
Koken al'umma.